Babi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Duk inda ta bi yana binta da kallo. A sace har ta gama kwashe mata kayan ta mayar a akwatin. Ita kanta a takure take, amma babu yanda za ta iya. Amma ji take yi kamar ta yi ta kurma ihu saboda a yanda take. Har ta gama za ta fice, da sauri ya tsayar da ita da faɗin: "Shirya ta a nan, ki wuce da akwatin ɗakin ki." Babu yanda ta iya, ta amsa mishi da sauri. Tana zuwa har gabansa ta ja hannun bebin. Ji take yi kamar ta nutse saboda yanda ta kama shi yana kallanta. Da sassarfa ta isa gaban akwatin ta soma shirya ta. Baby na mata korafin ga kayan da take so a saka mata. Amma ina, ko jin ta bata yi ba, burin ta kawai ta bar ɗakin. Tana gamawa ta fice jaye da akwatin, kai tsaye ɗakin ta ta shige tana sauke numfashi. Oh Allah na, kunya za ta kashe ni. Goshinta ta kama tare da matsewa, tana jin zuciyarta kamar za ta faso kirjinta tsabar bugawar da take yi. Ta jima a haka, da ƙyar ta daidaita natsuwarta kafin ta yi saka kayan ga kayanta ta saka. Har da ƙarawa da hijabi, don ba za ta iya fita haka ba, kunya ba zai taɓa barinta ba. Ba dan dan akwai bebi ba, babu abin da zai saka ta sake fita. Abincin mata yafe ba za ta ci ba. Shi kuma idan ya ci don kansa, ta san ko ta zauna kila zai kira ta ko dan bebi. Tana fita kuwa ta gansu zaune a falo. Shi ya kwantar da kansa saman kujerar, idanuwansa a lamshe. Baby na gefensa tana masa surutu tare da danna remote. Kallo ɗaya ta yi musu ta kau da kai ta nufi kan dining. Sai da ta zauna kafin ta kwala bebin kira. Ta zo ta ci abinci. Da sauri ta taso ta zo ta zauna ita ma a saman dining ɗin. Har suka gama bai taso ba, yana ta inda yake. Maimuna gyara wajen ta yi sannan ta wuce ɗakinta, ita kuma baby wajensa ta koma tana ta zuba mishi surutunta da bata gajiya. Sai a lokacin ma ya samu ya tashi ya isa kan dining ɗin ya ci abincin. Bayan ya gama ya dawo falon, lokacin har baby ta yi barci. Ɗaukan ta ya nufi da ita ɗakin Maimuna. A time ɗin ita ma har barci ya soma fusgarta, ta ji motsar shigowarsu. Da sauri ta buɗe ido tana ware su a kansa. Har ido suka yi, amma bai ce mata komi ba illa ɗauke kansa da yayi ya ijiye baby saman gado. Sannan ya fice, shi ma ɗakin sa ya wuce ya shirin barci ya kwanta. Gaba ɗaya ya kasa barcin, sai jiye-jiye yake yi, duk idan ya rufe idanuwansa surar Maimuna yake hangowa. Ya rasa ya zai iya kaucewa hakan. Ba ƙaramin dauriya ya yi ba da ya iya danna kansa a yau ɗin. Amma kuma baya jin zai iya jure irin wannan rayuwar gaskiya. Wata zuciyar ta ce mishi, to wace ka jure dama, matarka ce fa, babu wanda zai hana ka zuwa gare ta. Gwara ma ka cire komi a ranka ka je ka more aurenka. Ai biyan buƙatar ka a wajenta ba hakan ke nufin kana ƙaunar ta ba, tunda matarka ce ta sunna, kuma akwai haƙƙin ta ma a kanka. Murginawa yana mai kifa cikinsa tare da matsa filan da ya riƙe. Tunanin yadda zai iya fuskantar wannan matsalar tasa yake yi, amma ta yaya? Ta yaya zai iya zuwa wajen kanwar bayan bayansa domin biyan buƙatarsa? Wannan ai raini ne ma kai, amma wallahi an cuce ni. Da a ce wata ce ko ba na son ta sai na je gare ta. Yayi maganar a fili cike da haushin abin da iyayensa suka yi masa na haɗa su aure da Maimuna. A wannan daren dai da kyar Abulkairi ya iya yin barci, wanda har ya so ya makara da safe. A lokacin da ya gama shirin sai ya fita falo, har Maimuna su ma sun gama nasu, sun yi breakfast, sannan ta zuba baby wani a kula. Tana ganin ya fito ta yi saurin gaishe shi, bai amsa mata ba domin mungun haushin ta yake ji. Hannun baby kawai ya riƙe suka fita tare. Ita ma Maimunan sai ta bi shi ta bi bayansa, duk ranta babu daɗi ganin bai yi break ba, kuma ta haɗa masa abubuwan duk don ta faranta masa. A baya ta zauna ganin baby a zaune a gaban. Bai ce mata komi ba, ya ja motar suka wuce. Yana sauke su ya wuce abinsa, ko magana ya ƙi, sai ɗaga baby hannu da ya yi. Wani mungun kallo Ummu Sulaima ta sakar mata cike da jin haushinta ta ce, amma wallahi na san cewa ban yi dacen haihuwa ba Aziza. Yanzu don ubanki duk abin da ya faru hakan bai zamar miki ishara ba akan ɗan iskan yaron can ba? To wallahi ki ji da kyau, da babanki zan haɗa ki, bari ya shigo. Kumbura fuska Aziza ta yi ta ce, to Umma, tsoronsa nake ji ne, kin daɗe baki haɗa ni da shi ba. Wallahi akan Abulkairu sai dai idan ki ni ki kashe ni. Amma ba zan taɓa daina son sa ba, kuma na rantse da Allah sai na aure sa. Kan kutumar uba, ni kike cewa haka ko Aziza? Wuyanki har ya kai kaurin da zai zaki na faɗa min magana son ranki ko? Sai ta kaɗa kai kawai tana ci gaba da tankaɗen garin ɗan wakenta. Kakarsu da ke zaune a bakin ƙofar ta duk tana jin abubuwan da ke faruwa ta ce, to banda abinki Sulaima, menene abin aibanta don taso ɗan uwanta? Ina ganin ai bata da wanda ya fi shi a yanzu. Ke yanzu ba arzikinki ba ne Aziza ta shiga cikin gidan nan mu dangwala arziki? A'a wanmu, ki daina cewa fa arziki na. Ni tunda nake abin hannun Dibiza.
Bai taɓa tsole min idanuwa na ba. Wannan kuma sai ke da ɗanki ku ne mayu, amma ba ni ba. Shiru kawai kaka ta yi domin ta kasa magana ma, ta san abin da ya fi haka ma Ummu Suleiman za ta faɗa mata. Tunda ba ta gaji mutunci ba, iyayenta ne ma sa har ta tsulmiya musu baki akan zancen su. Aziza da ke bakin rijiya zaune tana cuɗa wankinta ta ɗago kai tana fito tare da dariyar shiƙiyanci ta ce, "Kaka, ke ma me ya kai ki yin magana in kin san ba shiri kuke yi ba? Ni dai tunda kina goyon bayana, kawai idan baba ya shigo ki faɗa mashi. Kika ga zai min faɗa, to ki ɗau mataki akai, shine kai abin da zaki min." To ai shikenan, bari ya shigo ɗin. Dogon tsaki Ummu Sulaima ta ja tana hararar Azizan, dan dai bata ce komai ba ta ci gaba da abin da take yi. Suna a haka sai ga Uncle Sani ya shigo gidan. Babu wanda ya fara magana sai Aziza da cewa, "Baba, dama ina so mu yi magana ne." "To yar baba, ina jin ki, lafiya dai ko?" Yayi maganar yana dakatawa daga shiga ɗaki. "Baba, akan maganar Abul Khairu ne, ni gaskiya har yanzu na kasa haƙura da shi." Sai kuma ta soma hawaye tana ci gaba da faɗin, "Haba baba, ya za a yi a ce yayi aure amma a kasa sanar da ni har sai na dawo?" Da yake ta je Jigawa wajen kanwar babanta Halisa. "Ni wallahi baba, wallahi na kasa cire sa a raina, ina ƙaunar sa. Idan ba a aura min shi ba, na rantse da Allah zan bi duniya." "To ka ji ko Sani, sai ka yi mai yiwuwa tun kafin diyarka ta bi duniya. Idan kuma hakan ta faru, wallahi ni da kai ne," in ji kaka kenan cike da fushi. "To Umma, ya kike so in yi? Kin ga kina ganin dai wayanda mutanen nan suka ci mana mutunci, wanda ba dan Allah ya so ba da ta ne ta Azizan tana can a garkama a gidan kaso, an daure ta a kan laifin da ba ita ta aikata ba. Kiri-kiri ba za ta nuna mana bambanci a tsakaninmu. Yau dama tun ba yau ba na san da haka, ba mutunci ne da ita ba. Tana ganin tafi ƙarfin mu, shi yasa ta ya kike ganin ma za ta bari ɗanta ya auri ɗiyata, tunda ita 'yar matsiyata ne? Gwara ma tun wuri ki haƙura, tunda dai shi ya yi aure, hakan zai fi miki kwanciyar hankali. Kuka sosai Aziza ta saki tana miƙewa tsaye. "Yanzu baba, ka fi so in bi duniya akan ka je ka nema min aurensa? Ni na yarda wallahi zan zauna da shi ko mata uku ne da shi." Umma Sulaima zagi ta kunduma mata tana faɗin, "Saboda ke mara hankali ne, mara tunani, ina kika taɓa jin uban yarinya ne zai je neman aure gidan namiji? Kuma da kike cewar zaki bi duniya, dama akan ki farau ne, ai kafin ki yi ni ma na yi, kun kuwa tarihi sai ya maimaita kansa." A lokacin kaka ta fashe da kuka tana cewa, "Kai ce na wallahi, kai can halina, ki yafe min Diba, za tabbas alhakin ki ba zai taɓa rabuwa da ni ba. Gashi yanzu na cuci kaina, na fitar da ke gidan ɗana, kin cikin auri wanda ya fi shi. Kasafin da muke miki kuma gashi shi Sani ya auro mana alaƙaƙai, ya ta gurɓata mana gida. Wai uwar arziki ne take cewa diyarta ta je ta shiga duniya. Sani, ka cuce mu wallahi." Ta sake fashewa da wani sabon kukan tana fyace majina. Umma Sulaima ta ce, "Oho dai, can ta matse miki, in dai ni ce na zame muku duwawu, dole ku zauna da ni. Kuma da kike ce min alaƙaƙai, ai za mu je ne ya tarar da mu je mu." Shi dai Uncle Sani tuni ya shige ɗaki abinsa, don ya san halinsa, idan suka fara fitinan nan nasu ba bari za su yi ba. Shi kanshi Umma Sulaima ba ƙyale shi ta yi ba, bare ya ce zai shigar ma mahaifiyarsa. Yanzu ne ma kura ta yi lafiya. Ai ko dai ko da ya shige, Umma Sulaima ba ta yi shiru ba, sai habaici take yi wa kaka tana gaya mata magana. Ita ce dai ta yi shiru ta iyale ta. Aziza kuwa gurzon wankin ta ta ci gaba da yi har da saka waƙa a waya, jin surutun umman nata ya ishe ta, ta kura ƙara kuwa tana yi tana tashewa. Sai kuma Umma Sulaima ta koma kan Azizan, sai kunduma mata zagi take yi tana la'anta ta, amma ko ci kanki bata ce mata ba. Dama duk abin da kai dole za a yi maka. Umma Sulaima bata yi la'akari da abin da take ma uwar wasu ba, shine diyarta take mata ba. A juri zuwa rafi dai. Aziza na gama wankin ta ta yafa gyale ta bar gidan, kai tsaye gidan gwaggon Samariya ta wuce. Tana shiga ta kwaɗa sallama tana kutsawa cikin ɗakin su. Diyarta Ummi da ke zaune tana yankan kumba a saman kujera ta amsa mata tana ta, "Au Aziza, idanunki kenan." Sai da Aziza ta zauna kafin ta ce, "Ke ba wannan ba, ina gwaggon take?" "Yanzu ta fita ta je kasuwa." "Auke, me kuka dafa yau? Wallahi ba zan iya cin dan wake ba, shi Umma ta yi mana, kuma ni ban da kuɗin siyan wani abu." Ummi na dariya ta ce, "Mu ma nan ai ba wani abu mai daɗin muka yi ba, tuwo ne idan zaki ci." Isawa mun ai gwara shi wallahi akan wancan dan waken, kin san ni bana shiri da shi. Ai ko ni ina so, bari in aika a amso min rabanki. Umman ta faɗa tana ficewa.
Kicin ta nufa ta sawo mata a filet, ta dawo ta miƙa mata. Tana zama ƙanwarta ta shigo ɗakin tana faɗin, "La, Anta Aziza, ke ce?" Gyaɗa mata kai kawai ta yi don ta riga da ta fara saka loman tuwo. Ummi ta ce, "Yau Rukayya, amso min ɗan waken muna gidansa Aziza." "To ni kuma fa zaki san mun?" Sai da ta harare ta ce, "I a'a, ba fa maganar harara ba ce, don wallahi ba zan amso ki hana ni ba. Da Allah ki je, zan baki." "To shikenan Anta Aziza, kina shaida ko?" "I." Daga haka Rukayya ta kata kai ta bace. Ummi ta kalli Aziza ta ce, "Wai ina yaya Salihu ne? Kwana 2 ya daina zuwa gidan nan gaba ɗaya, ko dai yayi tafiya ne?" "Tafiyan ƙaniya, yana can dai yana shedantarsa. Ni ma yau ban saka shi a idanuwa na ba, domin kafin in tashi ya bar gidan," Aziza ta bata amsa. Rukayya na dawowa da ɗan waken, Ummi ta amshe tana faɗin, "Ya na ga ɗan waken ɗan matsulu, ko dai kin cinye akan hanya?" "Uwar na cinye ne? Ki dube ni da kyau, kin ga mai a bakina ko a hannuna?" Rukayya ta faɗa tana hararanta. "To gaskiya Rukayya, sai dai ki haƙuri in cinye wannan. Kin san na fi ki son ɗan wake, kuma ba zai ishe min ba. Ni dan Allah idan zaki bani ki bani, bana son surutu. Riƙe wannan kwanon ki zuba mu." Ummi dai bata ce komai ba, ta amsa ta zuba mata kaɗan bayan ta yi kwafa. Ita kuma ta wabce kwanon tana zama a ɗaya daga cikin kujerun ɗakin ta ce, "Gobe ma rana ne ai, da ni kike zancen." Aziza da ke kallon Ummi ta ce, "A ramin gyalen nan naki mai ruwan madara don Allah. Ina zaki je?" "In gidan yaya Awar zan je. Dan Allah fa wallahi ina son nima in koma in ga gidan tunda ban je ba, amma har yanzu ban samu dama ba. Da mama za ta dawo yanzu ai sai mu tafi tare." Rukayya ta ce, "Ni ma zan bi ki dan Allah, ni ma ina son zuwa." "A'a, ba dai ni ba, ni kaɗai nake son zuwa. Ɗauko min gyalen in tafi dan Allah," in ji Aziza tana ficewa. Wanke hannu ta yi ta dawo. Lokacin Ummi na ta ɗauko mata gyalen, ta amsa ta yi masa sallama ta fice. Kai tsaye gida ta wuce, tana shiga ta tara ruwa akan murhu, ta ɗauki bokiti ta saka ta kai bayi. Ɗakin ta ta koma ta tuɓa kayanta ta faɗa bayan wanka ta sullo ta fito ta koma ɗaki nan ta soma shiryawa. Bata damu ta yi sallah ba ita, shaf ta ma manta, sai da ta caɓa kwalliya a fuskar ta sannan ta tuna, sai ta taɓa baki a fili ta ce, "Idan na dawo nan haɗa da sauran in yi." Tana gamawa ta shirya cikin doguwar riga mai hannun fanka. Sosai rigar ta ɗauki jikinta, sannan ta matse ta sosai, ta yi kyau sosai, domin sai makiyi zai kalle ta ya kushe ta. Dama Aziza ba baya ba wajen kyau, shi yasa take gara kan samari yanda take so. Sai dai duk ba wanda take so ta aura sama da Abulkairi, gashi ita kuma ba ta gaban shi ko kaɗan. Sai da ta fito za ta fice ne Umma Sulaima da ke ɗakin tana bakin murhu ganin an ɗibe mata ruwa ta sowa masifa, tana aiko tsinuwa ga duk wanda ya kwashe mata. Aiko tana ganin Aziza ta fito daga ɗaki ta ci uwar wannan kwalliya, ta tabbatar ita ce. Sai ta koma kanta tana zagin ta, "Shegiya matsiyaciya, in zuba ruwa don ke mara mutunci ne ki ɗebe sannan ki kasa zuba min wani ko?" Ya masa fuska Azizan ta ce, "Kai Umma, wai akan na ɗibi ruwa ne kike ta wannan masifar har makwabta suna jinki? Shikenan, yanzu dai sauri nake, amma idan na dawo zan zuba miki, kar ki damu." Ta taka ta yi bakin ƙofa za ta fice. Umma Sulaima ta ce, "Allah yi wadaran halin ki ke dai, saboda na miji kin zama kamar karya. Insha Allah idan ma kin je sai ya sauke miki bakin halin nan nashi a kanki." Bata kula ta ba, ta karasa ficewa a gidan har da saka hannu cikin jakanta ta ɗauko cingam ta jefa a baki ta soma tauna. Mai keke NAPEP na sauke Aziza a bakin gate ɗin gidan Abulkairi, ta sauka ta biya sa kuɗinsa, ta gyara ma jakanta zama ta yi bakin ƙofar. Knocking ta yi kafin mai gadi ya leko, ta ce da shi, "Masu gidan na nan?" "Suna nan, lafiya dai?" "Kalau, buɗe min in shiga, wajen mai gidan na zo." "Amma malama, aikin bari in shiga in yi musu bayani ko?" Tsaki ta ja tana hararansa ta ce, "Da Allah buɗe min ƙofa, ko kaga na yi maka kama da masu satan mutane ne?" To ya sani abu a duhu a dunkule a bakin leda, shi ma ya faɗa yana matsa mata a hanya. "Kai, ni fa bana cike da iskanci, ka kama kanka tun kafin ka shiga gona ta wallahi. Dan billahi lazi sai in maka sanadin da zaka bar gidan nan, banza kawai a jawo. Can ta matse miki shegiya." Eh, maganar ƙasa ƙasa. Ita ko dogon tsaki ta ja ta yi ciki abinta. Tana zuwa bakin ƙofar shiga gidan ta tura ƙofar, amma can a rufe ne, sai ta soma knocking. A falon bebi ce kawai a zaune tana buga game da wayan Maimuna. Ita kuma Maimunan tana kicin tana sulale masa farar shinkafa da miyar jiya da ya rage. Da yake dawowansa kenan, shi yasa take son sama masa abinci. Jin ana knocking, da gudu beban ta tashi ta nufi ƙofar ta buɗe. Aziza washe baki ta ce, "Beban mu ke ce?" "Ye, an ta sannu da zuwa," beban ta faɗa tana mai rungume ta. A time ɗin Maimuna har ta fito daga kicin don duba waye ne. Ganin Aziza tsaye bebi rungume da ita, sai ta tsaya a wurin ta kasa motsawa tana kallon ta. Aziza shigowa ta yi ta rufe ƙofar kafin ta bi Maimuna da kallo. Sai a lokacin Maimunan ta Ya fa fuskar ta fara'a tana mata sannu da zuwa. Ɗauke kai ta yi akan ta, ta bi falon da kallo tana mai taɓa baki. Sai kuma ta ja hannun bebi suka yi kan kujerun, ta zauna tana ɗaura ta akan jikinta. Ta kalli Maimuna da har yanzu take tsaye a wurin ta ce, "Ina shi yayi Abul Khairin?" "Wurin sa na je." "Yana ciki," ta amsa mata cikin sanyin murya. "To ki kira min shi." Bata yi musu ba, ta yi hanyar ɗakin Abulkairi. Knocking ta kafin ta tura ƙofar da sallama ta shiga. Abulkairi na kwance akan gadonsa, daga shi sai dogon wando ya yi kifa ciki tare da ɗaura kansa akan filo, idanuwansa a lamshe suke tamkar mai bacci. Bai buɗe su ba duk da ya ji sallamar Maimuna. Ita kuma ganinsa a haka da sauri ta dukar da kanta, murya na rawa ta ce, "Dama Anta Aziza ce ta zo ta ce in kira ka." Jin hakan sai ya buɗe idanuwansa da suka sauya kala suka sake kankancewa a kanta. Da kallo kawai ya bi ta, fuskarsa a matuƙar ɗaure. Sai da ya gama kare mata kallo kafin ya mayar da su ya rufe. Bata san ma yana yi ba domin kanta a ƙasa yake. Jin ya shiru sai ta ɗago kai tana kallonsa. Ko dai barci yake yi? Ta yi maganar a fili tana sake leƙensa. Sai ya buɗe idanu kawai suka haɗa ido. Da sauri ta sadda kanta ƙasa cikin ruɗewa har ƙafafuwan tana rawa. "Fita," yi maganar a makoshi fuskarsa a haɗe. Jiyawa ta da sauri ta fice tana rufe masa ƙofa. Sai ta tsaya a wurin tana dafa kirjinta kamar wacce ta yi gudun tsere. "Ke, ina yake?" cewar Aziza da ta hange ta. Shiru Maimunan ta idan bata san me za ta ce mata ba. "Ba da ke nake yi ba, kar fa ki yi tunanin dan kin yi aure shi, dan kin aure shi kina da wani matsayi ne a gidan nan, da ke da banza duk ɗaya. Maganar nata ne ya ƙare sanda ta ga Abulkairi ya buɗe ƙofar ya fito yana sakar mata wani banzan kallo. Hakan ya sa ita ma Maimuna ta juya ga bayanta ta gan shi. Da sauri ta janye idanuwanta ta soma takawa za ta wuce kicin. Shi kuma tuni ya tako ya isa kan kujera ya zauna a wanda yake kallon Aziza, sai ya mayar da kallonsa ga Maimuna da har ta kusa shigewa kicin ya kirayi sunanta. Cak ta tsaya tana juyowa ta sauke idanuwanta a kan shi, duk da ta san sunanta ya kira, amma tsabar rudewa don bata taba jin ya kira ta sunanta ba, sai ta ce masa, "Na'am, ni kake kira?" Kafe ta yi da ido kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya gyaɗa mata kai yana mai lumshe idanuwansa. Kamar an tsamo ta daga ruwan zafi haka take tafiya har ta karasa wajensa, kanta a ƙasa. "Yaya, ina ta gaishe ka baka amsa ba," in ji Aziza tana tauna cingam cikin salon son burge sa domin ta jawo da hankalinsa kanta, don ta gaba da ita yake yi ba. Bai kalle ta bai sanya hannu ya jawo Maimuna yana zaunar da ita kan cinyoyinsa. A take ita da shi numfashinsu ya ɗauke saboda abin da ya ziyarce su daga ƙasan ƙafafuwansa har ƙwaƙwalwarsu. Lokaci ɗaya ya lumshe idanuwansa yana mai tamke bakinsa. Ita kuma tsabar ruɗewa har suman wucin gadi ta yi don ta kasa gasgata ita ce a zaune a saman cinyarsa. Aziza ko tsabar tashin hankali bata san sanda ta zabura za ta yarda bebi da ke jikinta ba. Ai da sauri ita tashi da kanta tana zama dirshan a ƙasa ta ba Azizan da kallo. Hannayensa ya sanya ya zagaye da su a jikin Maimunan yana mai ƙara kankame ta. Da ƙyar ya iya buɗe idanuwansa da suka sake kankancewa ya kalli Aziza fuska babu fara'a ya ce, "Me yasa kika zo min gida?" Kasa magana ma ta yi tsaban bakin cikin ganin Maimuna a jikinsa. Shi kuma ganin hakan sai ya yi murmushi yana sake matso da kansa kusa da kunnen Maimuna, ganin tana matsu matsu duk ta gama daburcewa. A hankali ya ce da ita, "Ke, ba na son munafurci, ki kama kanki." Tsit Maimuna sai tana ƙara lafewa a jikinsa, idanuwanta a rufe rufe. "Ina jin ki, me kika zo min a gida?" Da kyar ta iya danna bakin kishin da take ji ta ce, "Amma da kai kaɗai nake son magana." "Oke, da ni kaɗai, to yanzu ni da wa kika gani?" Sai ya kamo hannun Maimuna yana matsa shi cikin nasa ta ce, "Ita matata ce, sai kuma bebi da ke wurin. Za ki iya cewa duk abin da kike so. Bebi, zo nan," ya kara maganar da kallon bebi. Bebi da ke zaune dirshin a ƙasa tana kallon sa da sauri ta tashi ta yi wajensa da sauri ta zauna tare da jingina jikinta da nasa ta manne sa. "Oke, ina jin ki." Babu yanda ta iya Aziza cike da haushin Maimuna ta kalle ta ta galla mata harara, duk da ko ita ba ganin ta take yi ba domin har yanzu ta kasa buɗe idanuwanta. "Yaya, me yasa kai aure ban sani ba?" Wani kallo ya saka mata kafin ya ce, "Dan zan yi aure sai na gaya maki? Ke awa wace ce ke? Saboda ni masoyiyarka ce, kuma ko ba komai ni kanwarka ce yaya Abul. Bai kamata ka wulaƙanta ni ba, ina son ka yaya, me yasa ni baka aure ni ba sai ita? Ai da ni ka dace tun da ka rasa wacce kake ƙauna." Tun soya maganar ta Maimuna ta buɗe idanuwanta tana mai ɗago kai tare da kafe ta da idanu. Abul Kairu ganin haka sai ya saka hannayensa ya riƙo fuskar ta tare da juyo da fuskar tana kallon sa, ido cikin ido suke kallon juna, kana ya ce, "Wai haka ne matata?
Kin yarda da ita? Kikkifta idanu ta so mai, sai kuma ta daure ta tsayar da su a cikin nasa kamar wanda shi ma yake binta da kallo. Ta so ta jure abin da take ji, amma ina, tuni ta mayar da su ta rufe ruf. Ganin haka yasa ya hura mata iska, tana buɗe ido ya sakar mata murmushi yana mai ɗage mata gira. Kin yi shiru, da fatan kina lafiya. Gyada masa kai ta idan ta kasa ma magana. Matso da fuskarsa kusa da nata ya har yana ɗaura mata bakinsa akan kuncinta. A hankali ya furta, "Wallahi idan na sake magana kika yi min shiru zan baki mamaki." Ya kara maganar yana mai ɗago kai, still fuskar sai wace da murmushi. Sai ka yi tunanin wani abin kirki ya faɗa mata. Ita kuwa Aziza kasa jurewa ta ta ɗauki jakanta da gudu ta yi bakin ƙofa, hawaye na kuranya a fuskarta. Da kallo bi ta har ta wuce, sai lokaci ɗaya ya ɗauke murmushin nasa yana bin Maimuna da kallo da kanta ke ƙasa. Har ya buɗe baki zai yi magana sai ya tuna da bebi a wurin. Hannunsa ɗaya ya saka ya ɗaura a kan bebin. Kana kuma ya ƙara matso da bakinsa kusa da kunnen Maimuna ya raɗa mata, "Da Allah tashi man a jiki ba gidajiya." Kafin ma ta tashi tana hawaye sun cika mata idanu. Da kyar ta iya motsawa ta miƙe jiki a sanye ta nufi ɗakinta. Tana shiga ta faɗa kan gadonta da gudu ta soma kuka. Bata san me yasa ba, sosai ta ji haushin kalmar da ya faɗa mata. Shi yasa kawai ta ji kukan ya taho mata kuma ba za ta iya riƙe sa ba. Sai mu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.